أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ومن واله إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara ba mu aron rayuwa don ci gaba da wannan shiri na mai tarin albarka, insha Allahu ta'ala, hanyoyin samun rayuwa mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da rayuwa mai albarka a duniya kafin ran da za mu koma zuwa gare shi. In ba a manta ba, a majalisi da ya gabata muna magana akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗaura mutane da matsayi a bisa abin da suke da shi na Alkur'ani. Ma'ana karatun Alkur'ani da rayuwa da Alkur'ani yana ba mutum rayuwa mai albarka, wanda ta dalilinsa zai samu rayuwa mai albarka ran da zai koma zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Mun kawo sahabin da lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi tura wata yaƙi, ya yi maganin cewa waye haddace Alkur'ani, ba a samu ba. Ya ce waye haddace wani abu daga cikin Alkur'ani? Wani ya ce ya haddace Suratul Baqara. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ka je, kai ne ainihin wato amiruhum. Muka ce wannan ya nuna matukan ka haddace Suratul Baqara yana kirjinka, kuma kana rayuwa da karantarwa Suratul Baqara, kana aiki da abin da Suratul Baqara take karantarwa, to ka je kai ne amirul jaish. Jabir dan Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu wa arda yana cewa kana sallallahu alaihi wasallam yas'alu bi ma'ana anil qatla yawm Uhudin. Manzo Allah sallallahu alaihi yana tambaya game da waɗanda aka kashe su ranar da aka yi yaƙin Uhud. Ranar da aka yi yaƙin Uhud, mun sa abin da ya faru a tarihi, wanda a wannan lokaci da farko nasara ya bayyana karara ga rundunar musulmi, amma da aka samu matsala, waɗanda suke saman dutse da manzo Allah sallallahu alaihi ya sanya suka su sauka a cikin kaddarawa da nufin Allah da ganin damansa, wa'annan mutane ainihin wato suka sauka, yaƙi ya juya, wanda ya jawo musulmai ba su ji daɗin wannan yaƙi ba, an samu waɗanda suka yi mutuwan shahada da yawa. To manzo Allah sallallahu alaihi ke tambaya in ya tashi za a binne su a kabari, sai ke cewa yana tambaya fa ayyuhum kana aktharu akhdhan lil Qur'an qaddamahu fil lahad. Lokacin da ake bibbinne su, manzo Allah sallallahu alaihi kan tambaya a cikin waɗannan da za a binne, wa ya fi kowanne daga cikin su ainihin wato yawan Qur'ani? Wanda ya fi yawa shi za a fara gabatarwa ainihin wato a cikin kabari. Kabari Allahadu shine kabarin da za a tona, sai a tona ainihin wato a ɓamɓare ta ɓangaren ainihin wato gabar inda za a tura ainihin wato mutum a ciki. To sai zama wanda ya fi haddan Alkur'ani shi ake fara gabatarwa kafin wanda ya fi shi, kafin wanda ya bi shi, kafin wanda ainihin wato ya bi shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance na. Me yasa? Saboda me? Kana alqur'anu samiruhum radiyallahu anhum, domin Qur'ani ita ce abun hirarsu, ba su da wani abun hira in ba Alqur'ani mai girma ba. Hatta annaka idza dakhalta baita ahadil, bima'ana baita ahadil muhajirina aw al ansar, lawajadta alqur'ana mu'allaqan fil bait wa wajadta as-sayfa bijanibihi. Har ma a wannan lokacin inda zaka shiga ɗaki ko gida ainihin wato na wani muhajiri wanda suka dawo ainihin wato daga garin ainihin wato Makka, suka hijira suka dawo Madina, ko waɗanda suke Ansarawa a garin Madina, za ka ga mutum a cikin ɗakinsa ya rataye abin da yake tare da shi na Alkur'ani da kuma ainihin wato takobinsa ainihin wato a gefe. Me yasa ya yi amfani da wannan? Asaifu yaftahul bilad, takobi wanda ake amfani da shi wajen buɗe garuruwa zuwa ga ainihin wato addinin Allah. Wal wa qur'anu bi ma'ana yaftahu alqulub. Sannan shi kuma Qur'ani abin da ainihin wato zai buɗe zuciya. Takobi ya buɗe garuruwa, Qur'ani ya ainihin wato buɗe zuciya saboda a samu rayuwa mai albarka. Shi yasa ma hadisin Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake bayanin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sami'a qira'atahu min al-layl. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji karatun Alqur'anin sa da daddare. Me yasa? Saboda Abu Musa, Allah subhanahu ta'ala ya bashi wata mamaki, ya bashi wani abun mamaki ainihin wato na zaƙin murya wajen karatun Alqur'ani. Ma'ana karatun Alqur'anin sa yana tafiyar da saƙon Alqur'ani zuwa ga zuciyar wanda yake jin ainihin wato wannan karatu da yake, sai zama karatun da yake a karan kanta.
Yukhatibu ainihin wato arwah mubasharatan, ma'ana tana mu'amala da zukatan mutane. Don haka sai zama manzo Allah sallallahu alaihi ya fita ainihin wato wani rana da daddare zuwa masallaci, saboda masallaci na kusa da ainihin wato gidan Abu Musa al-Ash'ari. A wannan lokaci manzo Allah sallallahu alaihi ya ji ainihin wato Abu Musa yana karatun Alkur'ani da daddare. Shine bayan gari ya waye, manzon Allah sallallahu alaihi sai yake ce masa: "Laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawud." Ma'ana Allah subhanahu ta'ala, ma'anan maganan, Allah subhanahu ta'ala ya baka zaƙin murya irin zaƙin muryar mutanen gidan Annabi Dawud. Ma'ana wannan yana nuna mutanen gidan Annabi Dawud suna da zaƙin murya wajen karanta ainihin wato littafin abin nan Zabura. Shine Allah manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa Allah subhanahu ta'ala ya baka zaƙin murya irin zaƙin muryan ainihin wato mutanen gidan Annabi Dawud. Qala, sai Abu Musa yake cewa: "Ya Rasulallah, innaka kunta tasma'u li ko tastami'u li?" Ya Rasulallah, ka kasance ta kana ainihin wato jina da daddaren nan a lokacin da nake wannan karatu? Qala: "I wallazi nafsi biyadi." Sai manzo Allah sai ce: "Eh, na rantse da wanda raina yake hannunsa, ina jin ka, ina jin wannan ainihin wato karatu naka a lokacin da kake ainihin wato wannan karatu." Qala, sai Abu Musa ce: "Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, law a'lamu annaka tastami'u li la khabbartuhu laka tahbiran." Yace: "Wallahi da na san a wannan lokacin kana sauraro na, da na feƙe maka karatun Alƙur'ani nan feƙewa, ma'ana da na rera karatun Alƙur'anin nan sama da zaƙin muryar da ainihin wato kaji ne nake karanta ta." Ma'ana ai ma'ana lajawwatuhu wa hassantuhu hatta yakunu aktharu ta'thiran wa isalan wa aktharu ajaban. Ma'ana da na yi ƙoƙari na kyautata shi, na ƙayata shi har ya zama yadda zai zama yana da tasiri sama da yadda ka ji shi, da kuma sadarwa da kuma ɗauke da ainihin wato abin mamaki na karatu. Yake cewa da na san kana sauraro, da ainihin wato na makaka. Ashe hatta ma sauraron Alƙur'anin, ba ma kai ka karanta ba, a karanta kana sauraro, wannan ma ba ƙaramin alkhairi ba ne. Sannan mai karatun kuma ya zama yana rera Alƙur'anin a bisa yanda wanda zai ji ƙur'anin za ta yi tasiri a zuciyarsa. To wannan ma abu ne ainihin wato wanda ake buƙatarsa a wajen mai karatun Alƙur'ani. Muna iya tunawa Suratul Jinni, yanda Allah subhanahu ta'ala ya magana game da aljanu, yanda suka ji Alƙur'ani kuma Ƙur'ani ya tasiri ainihin wato a cikin zuciyarsu. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Ka gani, qul uhiya ilayya, qul, ka gaya musu cewa, uhiya ilayya, an mun wahayi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu istama'a nafarun min aljinni, cewa wasu jama'a daga cikin aljanu sun ji karatuna na Alqur'ani. Lokacin da suka ji karatun, faƙalu, suke gaya wa 'yan uwansu, inna sami'ina qur'anan ajaban, mun ji wani Alqur'ani wanda yake da abun mamaki, qira'atahu wa ma'anahu wa shara'i'a, ma'ana abin da muka ji a cikinsa na karatun, na saƙon da ke cikinsa, na abin da ke ɗauke da shi na shari'a, wannan abun ya ƙayatar da su ainihin wato matuƙa. Haka malamai suke magana in muka tuna abin da ya zo ainihin wato cikin Suratul Ahqaf, wa'annan ayoyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya magana akan aljanu: wa israfna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. Wannan shine abin da su wa'annan ainihin wato aljanu suka faɗa. Allah subhanahu ta'ala yake ba da labari wa manzan Allah sallallahu alaihi game da aljanun da suka saurari karatun Alkur'ani. Allah subhanahu ta'ala ya ce: wa is sarafna ilayka nafaran min aljinni, tuna Wa id, lokacin da, sarrafna, muka juyo, ilaika, zuwa gare ka, nafaran min aljinni, wasu jama'a daga cikin ainihin wato aljanu, yastami'una alqur'ana, suna sauraron karatun alqur'ani, falamma hadaruhu qalu ansitu. Lokacin da duk da hargowa da rashin natsuwa irin na aljanu, amma da suka zo inda manzo Allah sallallahu alaihi yake karatun alqur'ani, qalu ansitu, sai suka ce mu mutanen su ku yi shiru. Ma'ana suka gaya wa sauran cewa ku yi shiru. Me yasa? Suna sauraron alqur'ani mai girma. Shi yasa aka ce falamma qudiya wallau ila qaumihim munzirin. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi ya gama wannan karatun alqur'ani, yana dawo daga Ta'if, bayan ya gama karatun alqur'ani, me ya faru? Sai ta wallau ila qaumihim munzirina, suka juya da gudu da gaggawa zuwa ga mutanensu, munzirina, wannan mabni mansuban alal hal, ma'ana halin kasancensu masu mai gargaɗi wa ainihin wato yan uwansu. Qalu, suna cewa, ya qaumana, ya mutanenmu, ya jama'armu, inna sami'ina kitaban, mu mun ji wani littafi yau mai girma mai abun mamaki, unzila min ba'di Musa, wanda aka saukar da shi bayan Annabi Musa, musaddiqan lima baina yadayhi, kuma wannan littafin yana gaskata littattafan da suka zo gabanin shi, yahdi ila alhaqi, sannan yana shiryarwa zuwa ga gaskiya, wa ila tariqin mustaqimin, sannan kuma yana shiryarwa zuwa ga hanya wacce take ita ce mai kakkiya. Wannan fara lokacin da suka ji Qur'ani ta yi tasiri a zuciyarsu, suka koma suna ma 'yan uwansu gargaɗi. Ya kai dan uwa, ya kai yar uwa, sau nawa ka saurari alkur'ani? Sau nawa kika saurari alkur'ani ya yi tasiri a zuciyarki har kika zama kina sanar da wasu, har ka zama kana yi ma wasu wa'azi, har kika zama kina yi wa mutane gargaɗi da ainihin wato wannan alkur'ani? Ku dubi dai abin da aljanu suka yi. Ya qaumana ajibu da'i Allah, ce ya ku mutanenmu, ku amsa wannan mai kira zuwa ga Allah, ku amsa wannan ɗan aike na Allah subhanahu ta'ala, wa aminu bihi, sannan ku yi imani da shi. Idan kuka yi haka, yaghfir lakum min dhunubikum, Allah subhanahu ta'ala zai gafarta muku zunubanku, wa yujirkum min azabin alimin, sannan Allah zai tseratar da ku, zai nesantar da ku, min azabin alimin, daga azaba wacce take ainihin wato mai raɗaɗi. Aljanu suka ci gaba gargaya wa 'yan uwansu cewa wa man la yujib da'i Allah, duk wanda ya ƙi, ya taurin kai, ya ƙi amsa wannan mai kira na Allah subhanahu wa ta'ala, to ya sani falaisa bi mu'jizin fil ardi, wallahi ba zai gagari Allah ba a bayan ƙasan nan, ba zai gagari Allah ba, ba zai iya tsira daga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wa laysa lahu min dunihi awliya, kuma wallahi bai da wani wanda zai agaza masa ya bashi taimako kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma duk wanda ya haka ma, ula'ika fi dalalin mubinin, wanda suka ki amsawan, to su za su zamo fi dalalin, cikin bata, mubinin, wanda yake ainihin wato mabayyani. Don haka wannan fa sun faɗa kamar yadda na faɗa bayan sun koma zuwa ga mutanensu. Don haka lokacin da suka ji wannan karatun alkur'ani, aslamu wa amanu, suka musulunta kuma suka yi imani. Faraja'u ila qaumihim munzirina rafi'ina la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Sun koma cikin mutanensu suna ɗaga kalman la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, suna ƙoƙarin ɗaga wannan kalma. Amma abin mamaki, za ka ga ainihin wato wani gidan, ma'ana babu karatun alkur'ani, babu mu'amala ainihin wato da alkur'ani mai girma. Shi ya sa ma an samu hadisi daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kal baitil kharib. Manzon Allah sallallahu alaihi ce wallahi duk mutumin da ya zama a cikin cikinsa, ma'ana kirjinsa, babu wani abu na alqur'ani, ba abin da ya kiyaye na alqur'ani, babu wani abu na karatun alqur'ani tare da shi, to matsayinsa kaman ainihin wato rusasshen gida ne kawai, kaman kalbaitil kharib, kamar rusasshen gida ne kawai. Me ake nufi da rusasshen gida? Wani irin gida ne za a ce masa gida rusasshe? Shine gidan da ya rushe, zaka ga la taskunuhu illa al-ghurban, ba abin da ya girban, ba abin da yake zama a wannan gidan sai dai kaga hankaki, wal hayyat da macizai, wal aqarib da kunamai, su ne kawai ababen tsoro da sarmakatai su zaka ga irin wannan gidan, saboda gidan rusasshe babu kowa a ciki. To haka Zuciyar da ba ta da alqur'ani, wal qalbu alladhi la yaskunuhu alquran yaskunuhu an-nifaq wal wasawis. Duk zuciyar da qur'ani bai samu a cikinta ba, qur'ani bai samu zama a cikinta ba, to babu abin da zai zauna a cikinta sai munafurci, sai waswasi. Daga annifaku sai alwasawis wal khatarat, da ababe na hadari masu ya, wal waridat, da ababen da za su yi ta gangarowa na damuwa iri-iri kawai, wal ishku wal walhu, ana zaka same ta banda bege na ababen da bai kamata ba na rayuwar duniya, babu wani abu a ciki. Wal aghanil majinat, da wake-wake na banza, su za ga sun taru ainihin wato a cikin wannan zuciya. Wan nazarati sayyi'at, da kallon ababe wanda suke munana ko kuma wasu tafakkuri wanda suke ainihin wato ba su la yusmin wala yughni min ju. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance yubashiru ashabahu, yana wa sahabbansa bishara bi manazilihim, da masaukansu, wa bi qurbihim min alquran, da kuma kusancinsu ainihin wato da alqur'ani mai girma. A matsayin misali, fasayyidul qurra huwa Ubay ibn Ka'b min al-ansar radiyallahu anhu wa arda. Wannan sahabi sahabi ne ainihin wato mai girma matuƙa. Manzo Allah kan gwada sahabbai, ya ga ƙwarinsu a ƙur'ani, ya ga yadda suka haddace ƙur'ani da mu'amalansu da alƙur'ani mai girma. In ba don ƙur'ani tana sanya albarka wa rayuwa ba, babu dalilin da yasa haka zai kasance. Ya zo a cikin hadisi a cikin sahihaini cewa inna Allah, manzo Allah sallallahu alaihi ya gama cewa inna Allah amarani an aqra alayka, cewa Allah subhanahu wataala ya umurce ni in karanta maka alqur'ani. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfaqina hatta ta'tiyahumul bayyina. Me ya ce? Allahu min fawqi sab'i samawat. Allah fa daga sama ta bakwai can, yusammi Ubay bismihi, ya ambaci Ubayyu da sunansa, wa huwa sahabiyun min sahaba, kuma sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayyu sharafin hadha, wani irin girma ne wannan, wani irin matsayi ne wannan, wani irin albarka ce a rayuwa, Allah daga sama ta bakwai ya ambace shi da sunansa. Faqala wa sammani lak, Allah ne ambace ni a gare ka ya Rasulullah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i wallazi nafsi biyadi. Manzo Allah ya ce eh, na rantse da wanda raina yake hannunsa, shi ya ambace ka. Fadamat aina Ubay, anne idanun Ubay guda biyu sai suka hau zubar da hawaye saboda murna, saboda farin ciki, rayuwa yayi albarka. Wa qara alaihi salatu wassalam suratul bayyina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta masa ainihin wato suratul bayyina. Haka ya zo a cikin sahihu Muslim annar rasul sallallahu alaihi wasallam arada an yas'ala Ubay, yana so ainihin wato ya tambayi Ubay, liyamtahina qurbihi min alquran, saboda manzo Allah ya gwada ya ga kusancin Ubayyu da alqur'ani wajen mu'amala da qur'ani, karanta alqur'ani, fahimtan alqur'ani, wa kasratu mahfuzatihi, da kuma yawan abin da ya haddace, wa ma'arifatihi, da saninsa, wa fitnatihi, da kuma ainihin wato natsuwarsa. Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya Abal Munzir, ayyu ayatin fi kitabillahi a'zam? Sai ce masa, wace aya ce a cikin littafin Allah tafi girma? Ya Abal Munzir, ya kai baban Munzir, shine Ubay, wace aya ce a cikin Alkur'ani tafi girma? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam. Buɗan bakin Ubayyu sai ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa su suka fi sani. Ya mai da ilimi ga Allah, ya mai da ilimi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ce masa, ayyu ayatin fi kitabillahi a'zam? Har yanzu dai ina tambayan ka Ubayyu, na sani Allah wa rasuluhu a'lam, amma wace aya ce tafi girma a cikin Alkur'ani mai girma? Qala, sai Ubayyu yake cewa Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Ma'ana sai faɗi ayatul kursi, ya ce ayatul kursi ita ce aya da tafi girma a cikin Alkur'ani mai girma. Fa akhadha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam kaffahu wa daraba fi sadri Ubay. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya daga tafukan hannayensa sai buga a ƙirjin ainihin wato Ubay. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga tafukan hannayensa masu albarka, masu sharaf, masu ɗaukaka, masu daraja, sai ya buga ainihin wato a ƙirjin Ubay. Wa qala, sai ce liyahanaka ilmu Aba Munzir, ma'ana a ilimi ya zama albarka a gare ka ya Abal Munzir. Ma'ana wannan ya nuna albarka da girma da cin nasara da Ubayyu ainihin wato ya samu a cikin rayuwarsa.
Na mu'amalarsa da me? Da Alkur'ani mai girma. Hadha huwa al-ilm alladhi yutasabaqu alai. Wannan shine ilimin da ya kamata yutasabaqu alai, a dinga rigayayyeniya a kansa. Ilimin Alkur'ani, ilimin sanin Alkur'ani. Duk wani ilimi da ba wannan ba, to zai zo a bayan wannan ne ga mutumin da yake musulmi mai imani. Wa hadha huwa al-ilmu an-nafi, kuma wannan shine ilimi mai amfani, alladhi fihi baraka wa sharaf, wanda a cikinsa akwai albarka da ɗaukaka, fi duniya wal akhirah, a nan gidan duniya da kuma ainihin wato lahira. Fakana sayyidul qurra radiyallahu anhu wa arda, sayyidul qurra radiyallahu ta'ala anhu wa arda, hatta anna rasulullah sallallahu kana idha nasiya ayatan fi salati fadhakkarahu ahadun as-sahaba biha yas'alu Ubay ba'da salati anha liyata'akkad. Saboda matsayin Ubayy fa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sallah in ya manta wata aya, wani sahabi ya tunatar da shi wannan ayan, to daga baya bayan ya idar da sallan, in bata kwanta masa ba, yakan ƙara tambayi Ubayyu wannan ayan saboda ya ƙara tabbatar da ainihin wato wannan aya. Unzur ila hadha, wannan matsayi, wannan girma na ainihin wato Ubay. Saboda me? Limakanatuhu min alquran, saboda matsayin da yake da shi wajen mu'amala mai girma. Amma rasul sallallahu alaihi wasallam, amma ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fa huwa sha'anun azim fi at-ta'athur bil qur'an wal ihtimam bihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a magana, sha'anin sa al'amari ne mai girma wajen tasiri na Alqur'ani da kuma himma da ainihin wato Alqur'ani mai girma. Wannan abu ne mai girma. Shi yasa ma Ibnu Abi Hatim ya ruwaito magana a cikin tafsirinsa game da ayar da manzon Allah sallallahu alaihi dinga ainihin wato maimaita shi, cewa a abin nan yana magana, afwan, ya ruwaito ainihin wato a cikin tafsirinsa game da abin nan na suratul Ghashiya, hal ataka hadisul ghashiya, anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam marra bi imra'atin taqra'u fi janahil layl. Manzon Allah sallallahu ya wuce wata mata, gidanta zai wuce, tana karatu cikin dare, tana karanta hal ataka hadithul ghashiya, tana karanta hal ataka hadithul ghashiya, shin labarin mai lullubewa da tsoron nan ta zo maka? Fa wada ra'sahu sallallahu ala janibil bab. Manzo Allah sallallahu alaihi sai ya sanya kansa ainihin wato a gefen wannan kofan wannan gida. Wa hiya turaddidul aya, ita kuma matan tana ta maimaita wannan aya. Wala tadri annahu yastami'u li qira'atiha, ita kuma a cikin gida bata san manzon Allah sallallahu alaihi yana sauraron ainihin wato wannan karatu nata ba. Wata kul, tana cewa hal ataka hadithul ghashiya, wa tabki, tana karantawa ainihin wato tana kuka, tana karantawa tana kuka, ainihin wato wannan aya tana ta yi, ainihin wato tana karanta ainihin wato wannan aya tana kuka. Saboda me? Saƙon da yake cikin ainihin wato ayan, tana karanta shi tana kuka, tana karanta shi, ma'ana tana ta ainihin wato kuka saboda saƙon da ya zo ainihin wato a cikin ayan. Allahu akbar. Shi yasa manzo Allah sallallahu yake cewa ainihin wato da ta ƙara karanta, manzo Allah sallallahu yake ce na'am ja'ani, na'am ja'ani, eh ya zo min, eh ya zo min, eh ya zo min. Wato labarin wannan mai lullubewa da tsoro ya zo min, shine alhadith, mana ataka hadisu alghashiya. An je wujuhun yawma idhin khashiya amilatun nasiba tasla naran hamiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare. Amma yau zaka kalle mu kai mamakin yanda ainihin wato mutane ba mu damu da ainihin wato karatun Alkur'ani mai girma ba, ba kuma mu damu da ainihin wato abin nan mu'amala da Alkur'ani mai girma ba. Abdullahi dan Abbas yana ba mu labarin cewa wata rana ya je ya kwana a wajen gwaggonsa Maimuna. Fa'ata alaihi salatu wassalam fa dakhala albayt ba'da salatil isha. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya zo sai ya shiga gida bayan sallan isha. Ya ce wa qad nimtu fi ardil wisada, ya ce lokacin na ya barci a gefen ainihin wato filon. Fa qala sallallahu alaihi wasallam namal gulaim, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan yaron yayi barci. Wa huwa qad tanawama wa ma nama, amma a lokacin yayi kaman yayi barci ne ainihin wato ba barci ba. Qala, sai ta ce e nama. Fa ata rasulullah sallallahu alaihi ila al-firash fa zakara Allah wa da Allah thumma nam. Manzo Allah sallallahu alaihi shi ma ya zo wajen makwancinsa, ya ambaci Allah, ya roki Allah, sannan ainihin wato ya kwanta yayi barci.
Har qala hatta sami'tu gatitahu aw khatitahu wa huwa sautun yadusu na'imu idha istagraka fi nawmihi. Har yake jin motsin barcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda mutum ya nisa da barci zaka dinga jin dan ainihin wato motsin barcinsa, har ya kasance ainihin wato yana jin haka. Kuma ina ga saboda lokaci yayi, za mu dakata a wannan gaba. Insha Allah ta'ala, in kana fil umri baqiyatun, a majalisi na gaba za mu ɗaura magana akan wannan hadisin, mu ji lokacin da manzon Allah ya farka, sannan kuma me ya faru a wannan lokaci. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana imani, Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana sabati, Allah ya ɗaga darajar musulunci da musulmai, Allah subhanahu ta'ala ya kaskantar da kafirci da kafirai. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.